ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da yardarsa ne da ƙaddarawarsa da amincewarsa kawo mu wannan safiya ta Juma'a, ƙirgan watan Musulunci 16 ga watan Jumadal Ula, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. A wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-ahta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba manta ba, karatunmu na cikin suratul Anfal. Sati da ya wuce karatunmu yaya da zango shan aya ta 44. Yau za mu yi matashiya da farkon aya ta 45, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya siffanta mana filin Badar da inda masu imani suka tsaya da inda kafirai suka tsaya, sannan da ikonsa da ya nuna a yaƙin na so sai an haɗa an gwabza, domin kafirci da kafirai su kwashi kashinsu a hannu, ya karantar ma masu imani yawan kafirai. Su ma kafiran aka nuna musu masu imanin wankin hula ne, dan dai a gwabza.
To yanzu ga nan za a gwabza. To shi musulunci yana da tsari. Ba addinin da yake da daɗi irin addinin musulunci. Ko ina ya kutsa ya shiga. Sanda ake zaune lafiya ya kawo tsarin da za mu rayu. Sanda ake yaƙi ma sai da ya zo da yadda za mu rayu. In an samu ganima sai da ya zo da yadda za a yi da shi. To yanzu filin yaƙin ne shi kuma akwai yadda Allah yake so sojojin musulunci su gudana. Shine ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗaukan imani. Wannan ita ce kira ta shida a cikin suratul Anfal. Kuma ban jin za mu sake samu irin wannan kiran inda a wannan sura ne. Kun ga kira ta fari sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا
idza laqitumul ladina kafaru.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Wannan ita ce kira ta fari. Ya kun da kai imani, idza laqitumul ladina kafaru zahfan, idan kuka haɗu da kafirai a filin yaƙi, Allah ya ce fala tuwalluhumul adbar. Allah ya ce kar ku kuskura ku juya musu baya. Sai ya je kira ta biyu, ya ayyuhal ladina amanu adi'ullaha wa rasulahu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kai imani, adi'ullaha wa adi'ur rasul, ku bi Allah ku bi manzon Allah. Allah ya ce wala tawallau anhu, kar ku juya masa baya, kar ku yi ma manzon Allah tawaye. Wa antum tasma'una, alhali ku din kuna ji. Ya gama da wannan sai ya sake kira.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Na'am.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗaukai imani, istajibu lillahi, ku ansa kiran Allah, walir rasul, ku ansa kiran manzan Allah, idza da'akum, in shi annabi ya kiraye ku, lima yuhyikum, zuwa ga abin da zai rayar da ku. Sai ce wa alamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, Allah ya sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. Allah mai sha makancewa ne tsakanin mutum da mai da zuciyarsa. Wa annahu ilaihi tusharun, sannan zuwa ga Allah za a tayar da ku. Sannan sai ya sake kira ta huɗu.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗaukai imani, la tahunu Allah wa rasula, kar ku ha'inci Allah ku ha'inci manzon Allah. Wa tahunu amanatikum, Allah ya ce in kuka ha'inci Allah kuka ha'inci manzon Allah, wallahi kun ha'inci amanonin ku. Ne za a ci amanan Allah, a ci amanan manzon Allah, kowa ma sai an ci amanan shi. Wa tahunu amanatikum wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Sai ya sake kira ta biyar.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم.
Na'am.
ويكفر ويغفر لكم ذنوبكم والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kai imani, in tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah, ya ji allakum furqana, Allah zai sanya muku rabewa, bi ma'ana Allah zai sanya muku shamaki tsakaninku da duk wata bata, tsakaninku da duk wani lalata. Abin da ya cure miki baki gane ba, ƙarƙashin takawa sai Allah ya buɗa miki sai kin hango shi. Wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah ya ce zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama.
الله ذو الفضل ذو الفضل.
Wallahu zu fadlin azim, Allah mai ma'abocin falala ne kuma mai girma. To an gama, to sai kira ta shida, shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kai imani, idza laqitum fi'atan, idan kuka haɗu da wasu jama'a a filin yaki, sai Allah ya ce abu na farko fasbutu, ku tabbata, ma'ana no going back, ba juyawa, ku tabbata wurin harbinsu, ku tabbata da imani a zukatanku, ku tabbata cikin abubuwan da kuke faɗi, ku tabbata inda kuka tsaya. Domin babban haɗari a filin yaƙi shine ya zamo zuciyar sojan musulunci ya kare. Ana samun soja guda ɗaya ya juya, to sai kaga sojoji 10 su ma sun karaya. Shi yasa ga a yaƙin Mutata da aka kashe kwamandan fari Zaid bin Harisa, na biyu kwamanda na biyu shi ma aka kashe shi, shine Jafar bin Abi Talib. Kwamanda na uku shi ma aka kashe shi, Abdullahi bin Rawaha. To kuma dama haka annabi ya ƙirga su, ya ce kwamandan fari Zaid bin Harisa, fa in kutila fa Jafar bin Abi Talib, fa in kutila fa Abdullahi bin Rawaha, fa in kutila falyatar lil muslimuna amirahum bainahum. In an kashe su duka su ukun, to musulmai su zaɓi shugaba, su zaɓi sabon kwamanda. To duk gasa an kashe su. Suna zuwa sai suka zaɓi Khalid bin Walid, Saifullahi al-Maslul. Bai taɓa ɗaura ɗammara a filin yaƙi ya warware bai ci nasara ba a jahiliya da musulunci. To yana karɓa ya zama kwamanda, sai lura duk sojojin musulunci jikinsu gwiwansu ya yi sanyi, saboda an kashe mutum uku. Sai ga babu hikima kuma a sake kotsawa, domin ba za a samu wannan sabatin ba. Sai ya sa fikira, sai ya zaro ya fito da tawaga, ya dawo ma annabi da ita Madina, ba a sake kashe kowa ba. Saboda da an samu rashin sabati a komai, wallahi sai ya rushe. Hatta al'amuranmu na rayuwa, abin da ke da alaƙa da ibada, abin da ake so sabati. Aflil amal adwamuha wa in qalla. Mabibicin aiki shine wanda aka dawwama ana yi, aka samu sabati ko da ɗan kaɗan ne. Hatta a duniyancin mu sana'o'i, wallahi abin da ya sa mukan yi hannun riga da arzikin mu rashin sabati. Kin fara kamu, kin waiga, kin ga mai kosai, kin roro, kin yadda kamu, an fara sanin ki akan wannan, kin watsar da kwastomomin, wata ta kwashi. Kin je roro kosai, shi kuma yanzu ne zaki a aika a sanar kin fara kosai, kin fara, kin waiga, kin ga masu manja, kin yadda kosan, kin roro manja.
Akwai wanda fa ganin arha ta yi ta roro kifi. Wai ta aika an siyo mata kifi, da ta ji kuɗin sai ta aika aka siyo mata ɗanye, sai ta yanyanka ta ce ‘yan banza suna cin riba. Kawai ta je ta siyo kifi ita ma. Tun a soya mutane suka zo, wannan ya ɗan ɓalla, wannan ya ɗan ɓalla. Yara ta miƙa musu talla. Su ma suka ci rabansu. Wallahi duk wannan shi ke kai mu baya. Duk sana'an da na kama ta, wallahi ba na bari. Ba ƙaramin abu zai sa wallahi in bar shi ba. Duk abin da na kama ko karantaswa na kama, in dai ni na ce zan yi, in Allah ya so ya yarda, da mutum ɗaya da mutum biyu sai na kai ƙarshe. Saboda shi aiki da ka gan shi sabati ake nema. Duk wanda ya samu sabati a lamari, a malam shekara fa cikin wa'inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin girmama Allah girmama su. Ya ce dattijan da ya yi furfura a musulunci, saboda rayuwa ta cura, duk abin da aka daɗe ana yi to akwai wata alfarma wanda kuma ba ma kallon wannan. Husnul ahadi min al-iman. Masallaci na cikin gari, sai na ce da yara suka taso suna cikin makaranta, sai na ce to yau da gobe sai Allah saboda rayuwa. Sai na ɗauki Asabar da Ladi, sai na ce wane kai za ka yi sallah, kai kuma wane kai ne ladani shi. Litini da Talata na ce wane kai za ka yi sallah, wane kai ne ladani shi. Ranar Laraba ina nan, Ɗalhati yana nan, shi ya riƙe wajen tun kafin kowa ya zo. Sai na ce to ni zan yi sallah ni da shi tunda ina karatu. Alhamis da Juma'a na ce wane shi zai sallah, shi ma da wa, shi ma da ladani shi. Da na karanta musu na ce to amma ku sani, in dai Ɗalhat ya shigo to wannan shirin ta rushe. In ya ga dama ya bakku, in ya ga dama ya yi me ya yi da kanshi. Me yasa? Saboda dadewa a bauta da Bahaushe ce me yanci. Duk wanda ya daɗe a abu za ga ka'ida musulunci yana kallonsa. Manzo Allah ya ce a toshe kofan kowa banda ƙofar sai na Abubakar. Kowa a toshe kofan shi, ya ce banda na sai na Abubakar. Ba ma kallon wannan. Ma sanat ba mu gwadawa. Filin yaƙi ne sai Allah ya ce fasbutu, ku tabbata. Wa zkurullaha kathira. Abu na biyu Allah ya ce ku ambaci Allah da yawa. Ku rinka Allahu akbar, kuna faɗi da murya ɗaya. Ita wannan kalma tana ragargaza zuciyar anni. Yaji ana kiran sallah, yaji ana kiran Allah, sai tsoro. To da tsoro ya same shi to nasara ta zo. Wani zai dawo daga kudu, masu wa'azin Kirista a cikin mota suna ta wa'azi. Kun san fitinannu ne, ba su barin ku huta. Duk wanda ke zuwa kudu ya san wannan. In aka samu wuri sai wannan ya sauka, sai wani ya sake hawa. Wallahi tun daga kudu har sai kun zo Kano. Wannan mutum sai ya ce, jama'a wai da Allah dai mu ba za a samu wanda zai gaya mana namu Allah ba, ya mana wa'azi mana. Tun da za ana ta yi ko ba mu ganewa dai an ce sai mun ji dole. Dan Allah a samu wanda zai wakilce mu mu ma shiru.
Mai wa'azin Kirista ya ci gaba, wannan mutum ya sake shiru. Ya ce to wallahi in ba a samu wakili ba, ɗan abin da na sani ni ma wallahi zan nawa wa'azin fa. Shiru. Da ya cire hula sai ya sa hannu a kunne ya ce Allahu Akbar. Sai da ya kai ƙarshe la ilaha illallah, ya gama kiran sallah sai ya sake juyawa. Yana fara kiran sallah mai wa'azin Kirista ya ruɗe, jikin shi yana rawa. Ya zo ya ce me kana yi haka? Ka dakata, ka dakata. Ya ce kai ma ka dakata. Ya ce na dakata, za ka dakata? Ya ce to na dakata. Ya ce to ni ma na dakata. Da an kira Allah duk maƙiyin Allah sai ya firgita. Ai ba kawai ba Allah ya ce wa qul alhamdulillahi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
Na'am.
ولم يكن له شريك من الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Kaga ba su fahimci ayan ba, ka sake maimaitawa.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Ba su fahimta ba. Tsaya nan. Shi ne dama abin da nake so in gane, kuma abin da na fahimta shine da yawa ba ku fahimci girmama Allah yana daga cikin sadakoki wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna bi kulli takbirati mai sadaka. Kaɗan ne suke zama haka kawai. Ki ringa cewa subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Daga nan zuwa gida an ka hau tudu subhanallah ne, in ka zo kwari me Allahu akbar. Nawa suka yi? Allah ya ce qul alhamdulillahi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun me fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun me min az-zulli. Sai ya ce wa kabbirhu takbira, kamar yana cewa ne ku girmama shi girmamawa. Da Allah ran ya ce wa kabbirhu takbira, abin da ya kamata a turin an ce. Sai yanzu kuka gane. Ku saurara wannan hata a cikin sallah. Ka maimaita ayan sun gane za mu gane.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
To ko a sallah aka karanta wannan, a zuciyarki sai ki ce Allahu akbar. Girma ya tabbata gawa ga Allah, shine mai girma. Shi sa Allah ya ce to bayan kun tabbata fasbutu, sai ce mai wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ko ambaci Allah da yawa ko ku rabauta. Yasa malamai suka ce cikin abin da ke sa Allah ya tabbatar da imani a zuciyar bawa, mutum ya samu sabati lokacin fitintunu, akwai ambatan Allah. Domin wannan aya ai ta ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan, sai ce me fasbutu. Me ya gaba? Sai ce wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ashe asbab da zai sa a samu sabatin shine ambatan Allah. Shi zai sa duk bala'i, musamman a wannan yanayi. Ga hadarin fitina nan ya tunkaro ƙasa. Kuna dai ji kuna gani haka kawai an siyo fitina an ƙagaba ma ƙasa, abinda duk wani ɗan ƙasan da musulmi da kirista ya san ƙarya ne. Wani fasto ya rubuta ma Amerika cewa Najeriya ana zubar da jinin kiristoci. Wannan maganan ƙarya ne.
Ni ban ga mutumin da yake ya iya zamantakewa da Kirista ba a duk duniya irin wallahi ɗan Najeriya. Ban ga inda Kirista ke wadaƙan shi ba kaman gidan uban shi irin Najeriya. Kina zuwa yanzu ki shiga kofan gaya, a cikin kwararon kofan gaya ɗin wata anniya na nan na gasa masara. Shekara da shekaru, banda mai kosai, banda su godi masu kemis. Wallahi na san lokacin da aka zo faɗan Zangon Kataf, an zo za a fasa shagon godi, wallahi musulmai suka hana a nan kofan gaya. Ce tashi daga nan ki je babban dodo, suna nan sun yi layi a jakin baban gida suna gasa masara shekara da shekaru. Ga masu kifi a kasuwa, ka je Tudun Wada, ka je kofan doka, ki je Sabon Gari, duk su ne a bankuna, su ne. Haka kuma suke rayuwa, ba sa jin tsoron komai. Ga sa wusasa, ba mu taɓa kai musu hari ba, amma su gashi sun tashi daga nan, mutanenmu sun tashi sun je Filato sun kashe su, wasu sun dawo Maulidi sun kashe su. Wanda in aka zo aka tara alƙalman wa'inda ake kashewa, musulmai su suka fi yawa. Amma Trump nan da nan ya ce a yi shirin kawo mana hari. Ku saurara. To Trump, mu kama kara. Wallahi ba wannan ne yasa za a kawo mana hari ba. An fake, za a fake da guzumani. Sata zai kawo ka, ɓarawo. Kaga Najeriya akwai arziki, buraken ƙasan sun sata, sun sata, sun sata, amma har yanzu Najeriya bata san ana yi ba. Abu na biyu shine addini. Ƙasa ce ta musulmai, ƙasa ce da addini ya miƙe ƙafa. To ko kuma dama bala'inku, adawanku, fitinanku shine ku ga addini na ci gaba. Wadda kasirun min ahlil kitabi.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Na'am.
فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce wadda kasirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin mutanen littafi, Yahud da Nasara, law yurdunakum min ba'di imanikum kufara, abin da suke huri shine su maishe ku kafirai bayan kuna da imani. Sai Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, bakar hasada ne, saboda nagari na kowa ne. Wannan imanin da kika ganta suna gori ina ma da su ne. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ya fito karara. Ajandan kenan, duk wani anne da kika sani, la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma.
يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة.
Na'am.
يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma, ba sa takaita ma wani mummuni cutuwa Ko kuma ba sa takaita ma wani mummuni wani abin da ke da alaka tsakanin su na zumunci, su kalli wannan zumuncin su kasa cutar da shi. Yarduna yardunakum bi afwahihim, suna nuna muku yadda ne da bakuna.
يرضونكم
Wa ta'aba qulubuhum, amma zukatan su ƙarya ne.
أكثرهم
Wa aktharuhumul fasiquna, Allah ya ce mafiya yawa fasikai ne, yan ta'adda ne, yan ta'adda ne. Saboda haka yanzu kowa sai ya dawo ya rungumi addini. Inda muke cewa Trump wallahi kama kara, tun da ka bari muka gane Allah, duk wani bala'i da kake je zaka kunno ta, wallahi zaka iya fin ƙarfin Najeriya, amma baka iya fin ƙarfin Allah.
كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله.
Allah ya ce duk sanda kuka kunno wani wuta, Allah ya ce na yaƙi, Allah ya ce wallahi sai ya rufe ta, sai ya disar da ita. Shi yasa kuka ga albarkacin addinin nan yasa kika ga gashi ana maganar za a yaƙi ƙasa, duk ɗan ƙasan yana baccin shi lafiya lau. Wallahi in wata ƙasa ne da yanzu maza da mata, yara da manya sun fara zawo, da yanzu duk da famfas za ku zo wajen nan. Amma albarkacin addini za ka ɗamul iman man radiya billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin rasulullah. Ya dandani zaƙin imani, natsuwan zuci. Waye? Man radiya billahi rabba, wanda ya da Allah shine abin bauta, wa bil Islami dinan, ya yadda addinin musulunci shine addinin sa, wa bi Muhammadu rasula, ya yadda annabi Muhammad manzon Allah ne, ba abin da zai firgita ka. Shi yasa abu na fari da za ku riƙa wannan ambatan Allah yana daga cikin abin da zai ike sawa sabati, ya sa miki natsuwa da nishaɗi da kwanciyar hankali. Abu na biyu, aqidan tauhidi. Wa in kadu la yaftununaka anil ladhi awhayna ilayka.
كانوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره.
Sai ya ce
وإذا لاتخذوك خليلا.
Sai ya ce
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Na'am.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا وكيلا.
Allah ya ce wa in kadu la yaftununaka anil ladhi awhayna ilayka, sun kusa su fitine ka game da abin da muka yi wahayi shi zuwa gare ka. Itaftari alaina gairahu, cewa ka kirkiro wani akasin namu, ka ije namu ka ɗauko wani. Suka ce duk ayoyin tauhidin ne ya kamata a cire su. Wa idhan lattakhadhuka halila, suka ce a lokacin ne za su ji suna son ka. Allah gwanin bayani sai ce walaula an thabbatnaka, ba dun mun tabbatar da tauhidi da aqida a zuciyarka ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, ka kusa ka karkatan musu dan kadan. Allah ya ce idan la azaqnaka dhifal hayat, da ka ije namu ka kirkiro naka, da a lokacin za mu dandana maka fitinan rayuwa, wa dhifal mamat, da fitina ninki ninkin bala'i wurin mutuwa, sun la tajidu laka alaina nasira, sannan wallahi kuma in ka zo gaban mu kuma ba wanda zai taimake ka. Shi bayan ambatan Allah, yar uwa, kowa ta duba me ke zuciyarta, a kowane lokaci zaki iya tafiya. Na ga sun yi mentioning ɗin jihohi guda 11 wanda sun ja musu layi maganan shari'ar musulunci su janye. To kaga ai za a mutu kawai. Su janye. To ɗauko ambatan Allah. Wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun.
Duba zuciyarki, wani aƙida ke gare ki. In akwai sauran ƙazanta ƙazanta, cire. Inda maganin Shehu a zuciyarki, ba kashi gefe. An zo inda ba zai yi amfani ba. Wallahi ba zai miki amfani ba. Abu na uku, ɗauki ƙur'ani ki rinka karantawa. Shi ma katangan ƙarfe ne, duk wani tsoro sai Allah ya cire miki. Domin kafirai sun ce manzan Allah, laula nuzila alqur'ana jumlatan mai wahida.
وقالوا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة.
Kazalika.
وكذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Wa qalu, kafirai suka ce, laula nuzila alaihi qur'anu jumlatan wahida. Me yasa ba saukar musu, ba saukar mishi da Qur'ani saukarwa guda ba? Inda a Taura take, Injila take, to a turo mashi shi ma a zo da Qur'ani. Dan me aka zo da shi daban-daban? Zo da aya 5, a zo da 10, a zo da sura, dan me? Allah ce kazalika, kaman haka muka sauka kaɗan kaɗan din, linuthabbita bihi fu'adak, domin mu tabbatar da shi a zuciyarka. Warattalnahu tartila, sannan muka jero shi, muka karanto shi tartil, daki daki. In baki da asami na karanta Qur'ani, to yanzu kama. Ai akwai yaƙoƙan da aka yi gidan musulunci da aka faɗo musu Qur'ani suka daga, dole aka ƙyale su. Tun yanzu ɗauka kullun izifi da gani da addu'a, Allah ya mayar mai da aniyar shi. Masu sauka su yi sauka, ilimin gane. Masu karanta izifi biyu ku karanta, masu uku uku ku karanta, masu biyar ku karanta, masu 10 ku karanta. Wallahi inda Qur'ani ba abin da zai iya. Kin ambaci Allah, tauhidi ya zauna, kin karanta Qur'ani, to ga na huɗu. Duk abin da kika karanta, to ki kwatanta aiki. Ina sa Allah ya ba mutum kariya lokacin fitina. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
Annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita.
Na'am.
Wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'azima.
Na'am.
Wa lahadaynahum siratan mustaqima.
Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da a ce su za su yi aiki da abin da muka yi musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da yin haka ya zama alheri gare su. Wa shadda tathbita, shi yafi tsanani zuwa ga tabbata. Aiki da abin da yake karanta yana daga cikin abin da ke sa Allah ya sa miki sabati. Duk ɗan banza, duk yadda ya kawo hari, wallahi sai ta koma. Wa idhan la'atainaka min ladunna ajran azima. La'atainahum min ladunna ajran azima. Allah ce to da a lokacin za mu zo musu da lada mai girma daga wajen mu. Wala hadainahum siratan mustaqima, kuma za mu shirya da su hanya madaidaiciya. Kama ambatan Allah, ɗauko tauhidi riƙe, ɗauko Qur'ani, yi aiki da abin da kika karanta gwargwado. Ga na biyar zan ƙara miki, isoshin Qur'ani. Shi ma yana daga cikin abin da ke sa Allah ya tara mutum inda barazanin fitina ta tinkaro shi. Ɗauki kisa Annabi Adam. Za ki tsorata ki gane haɗarin zunubi. Ɗauko na Annabi Nuhu, za ki tsorata ki gane haɗarin shirka. Ɗauko na Annabi Ibrahim, za ki gane haɗarin shirka da adawa. Na Annabi Yusuf, za ki gane ‘yan ubanci. Haka ki ta gangarowa. Annabi Musa, za ki gane gwagwarmaya da jarinta. Sai ki rinka ganin duk wannan abun ma Ashe wannan Trump ɗin ƙarami ne, an yi manya-manyan Trump Trump duka kuma Allah ya gama da su. To karanta, ɗauko su. Shine Allah ce wa kullun naqussu alayka min anba'i rusul.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك.
Allah ya ce wa kullun naqussu alayka, duka wa'innan muna labartawa ne zuwa gare ka. Min anba'i rusul, na daga laburan annabawa manzanni. Sai Allah ce ma nuthabbita bihi fu'adak, irin muna karanta maka ne domin mu tabbatar da zuciyarka, mu tabbatar da aqida da imani da sabati a cikin zuciyarka. Da ko ambatan Allah, da ko aqidan tauhidi, riƙe Qur'ani, yi aiki da abin da ke karanta, karanta kisoshin Qur'ani. Gani shi da zan ƙara ne. Addu'a silahul mumin. Kar ku bi na 'yan gari suna comedy. Wani sai ya zo yana shi ya yi kalmar shahada har yanzu ba kayan hari ba. Kai, annabi ya ce la ta tamannau liqa al'adu was'alillah al'afiya. Kar ku yi gurin yaƙi. Yaƙi mace ne da ciki, ɗan hakin da ka raina. Mun gani a yaƙoƙan musulunci, Badar ba su da yawa, sun murƙushe masu yawa. Uhudu suna da yawa, an murƙushe su. Ahzab suna da yawa, an jefa musu tsoro. Hunaini suna da yawa, sun taka a guje. Isa annabi ya ce la tatamannu liqa al'adu was'alillah al'afiya, ku roki Allah zaman lafiya. Fa idza laqitumuhum, in tarin cabe, fasbutu, ku tabbata. Wasu na comedy, wasu kuma suna cewa ina Amerika, ina Najeriya akan Amerika. Wani ya ce kwana 7 za a gama da Najeriya. Ba mu tare da ku. Eh, Amerika za ta yi fin ƙarfin Najeriya, amma ba za ta yi fin ƙarfin Allah da ya kera Najeriya ba. Kai kuma can mai kuzawa ayi ayi ta zo, annabi ya hana. A sujjada ki gaya ma Allah ba ki da ƙasan da ya wuce Najeriya. An fara yaƙi yanzu kin hango inda za ki gudu? Shugaban ƙasan Chadi ya ce a tare mishi boda kan jini ya fallatsa mashi. To ballantana ke da an fara tafiya iyakanki bakin saya kin ɓaci. In kin bi ta nan gabas iyakanki na goyi kin ɓaci. To can kuma mangune kiristocin ne. Kin ga zaki shiga tsiya. To kaga ashe fada da makiyin da yafi ƙarfin ka, waye zai samu shi hannu? Makiyin da ya buya ba gan shi ba, maganin shi wane? Sai a roki Allah. Wallahi addu'a zaki. Daluta da Jaluta, falamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabran.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Sai ya ce
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت.
na'am.
وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Na'am, walaula.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على المؤمنين.
Ga wata runduna za a gwabza Ɗaluta da Jaluta, kamar Najeriya da Amerika. Ba su da yawa. Dan baya gaya maka kan min fi'atin qalilatin, ko ba haka ba? Galabat fi'atan Bi iznillah.
Kasiratan.
Amma da aka zo aka yi mubaraza za a gwabza. Haba mala, wallahi Trump kai ma muna jin tsoron abin da zai same ka kenan. Wallahi ni ban cire tsammanin mala'iku Allah zai turo ma 'yan Najeriya su mamaki dan banza ba. Wallahi malam, ko Allah ba zai iya ba ne? Ai shi abin da Allah yake so, ka yadda ba mai yi sai wa Allah. Wallahi ba mai yi, ba mai iyawa da shi sai kai. Mun zara hannunmu, ba mu da nukiliya. Nukiliyanmu ba wani ba ne, kai kake da nukiliya. Wallahi mu la haula lana wala quwwata illa bika. Ba mu da mu abin da za mu iya, kai ne mai yi. Su ma da aka yi mubaraza, qalu rabbana afriq alaina sabr, sai suka ce ya Allah ka zubo mana haƙuri. Domin Ibn Taymiyya ya ce fitina ba ta aukuwa illa litarki ma amara Allah. Fitina ba ta faɗuwa cikin al'umma sai in al'umman sun bar abin da Allah ya umarce su. Aka ce me Allah ya umarce su? Ya ce abu biyu ne rak. Duk inda kaga fitina tana faruwa, ya ce su kenan. Ya ce na farko adamu tawasau bil haqq wa adamu tawasau me bis sabr. Kin wasiya da me gaskiya. A gaya wa mutum gaskiya ya ƙi ji, ya ce sai ya maka ta'addanci, to kai kuma ka zo kai kuma ka yi haƙuri. Ya ƙi ji, ya ƙi aiki da gaskiya, ya bala'i za ta fara ne. Kai kuma ka yi haƙuri da abin da zai yi ya yi, ka bashi dawa da Allah, Allah zai tsare ka. To yanzu an gaya mishi, kun gaya mishi ya ƙi ji, to ku ɗaga hannu, rabbana afriq alaina sabara wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da digadigan mu, wansurna alal qaumil kafirin, Allah ka taimake mu ga mutane kafirai. Ana sharci annabi yana addu'a yana cewa ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dinika haza. In kuka ɗauki waɗannan abubuwa guda shida, wallahi za su taimaka. In kuma Allah ya kaddara shahadar ne ta zo, to mun tafi da imani. Don in kina jin kina da yaron ciki, wala Allah a can zaki haifa. Wallahi mala, a can za a haifa. An sa miki rana, to kina bin bashi, to kila a can za a yi mai a biya. Lokaci yayi.
Me ya faru?
Ai kun ga Allah ya kawo ayan ne daidai. A za a yaƙe mu, sai ga ayan yaƙi. Idza laqitum alladhina kafaru, idza laqitum fi'atan, sai ce me? Fasbutu wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ayan ƙarshe.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah ya ce wa adi'u Allah wa adi'u rasul. Abu na uku, abu na huɗu da na biyar, ku bi Allah, ku bi manzo Allah. Wala tanaza'u, Allah ya ce kar ku jayayya. In aka zo an tinkari makiya, duk wata matsala na shin gida a ije ta. Yanzu duk wata matsala a ije ta. Dama fitina kashi biyu ne: shubha, shahawat. Shubha ta cinye imani, shahawa ta cinye duniya.
Shubha ta cinye me? Ta cinye addini. Shubha ta cinye duniya. Shine Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ce wala tanaza'u, kar ku jayayya. Fatafshalu, Allah ya ce za ku watsi. Ha, to an tinkari soja, ka kai sara, ya roƙo ka ya ce biya ni bashi na. To kaga ai nan kuma ƙarfi zai mai zai tafi. Shi yasa Allah ya ce wa tashabar yahukum, ƙarfin ku zai tafi. Ƙarfi, iskan da Allah zai turo, mala'ikun da Allah zai turo, in kuna jayayya Allah zai fita cikin ku. Sai Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri. Inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Shi yasa nake faɗi, rayuwa ki riƙe abu uku ki zauna lafiya. Na farko, ki gayyato fahimta. Duk inda zaki ki fahimci wajen, duk wanda zaki zauna da shi ki fahimce shi. Abu na biyu, ki tausaya mashi kowaye. Inda tsiya ya zo shine abin tausayi, za ta kare mashi. Inda arziki ya zo da shi, tausaya ma kanki, wawushe. Sannan abu na uku, haƙuri. In ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ɗauko duniyar haƙuri. Mai haƙuri na dafa dutse har ya mai ya sha ruwa. Daga kujeran annabta ba kujera mai daraja irin kujera mai haƙuri. Yasa za ku ga Allah ya dinga gaya ma annabi ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri a cikin Ƙur'ani har sama da so 90 da wani abu. Ina gaya miki haƙuri babban magana ne, shi yasa Allah ya kulla ayan a filin yaƙi ma, wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Kuma maza ku yi haƙuri. Yanzu nan za mu ce subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.